ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. A irin lokacin da muke amfani da shi, rarar lokacinmu na safiya a wannan wata na Ramadan, domin fa'idantuwa da littattafan lugha domin su taimaka. Ruhu alaina baina burdin wa majsadi rahibun rahibu qitabul jaybi minha raqiqatun bijassin nadama baddatul mutajarridi. إذا نحن قلنا أسمعي ننبرت لنا على رسلها مطروقة لم تشددي، إذا رجعت في صوتها خلت صوتها تجاوب أضآر على ربع ردي. Yace nadama ya abokan shana, abokan shan giya, jam'i ne na nadman ko kuma jam'i ne na nadim. Annadama jam'i ne na annadman, annadman kuma shine abokin shan giya. Ana ce musu kuma in sun taru ana ce musu nudama, nudama. To yawanci za ka ga a giya, a bisa sabo da aka yawanci mutum bai cika shan giya shi kaɗai ba, sai da akwai waɗanda suke sha tare, ya tanaza'una fiha ka'asan. To su abokan shan giya ta bidun mutane ne farare farare saboda iyayensu ‘ya'ya ne ba kuyangi ba. Ma'ana inda iyayensu kuyangi ne aka take su, to watakila za ka ga dangin ɓangaren uwar ya fusge su sun zama baƙaƙe, kamar yadda Antar yake, Antar ɗan Shaddadu. To amma sai ya zanto su bidun farare ne. Wannan ita ce fassara ta farko. Ko kuma ya zanto bidun farare ne, ya sifanta su da farare saboda darajarsu da ɗaukakarsu. Abu in ya zanto yana da daraja da ɗaukaka, sai a sifanta shi da fari. Ubangiji subhanahu wataala ke cewa a cikin suratu as-safati, wa inda yake cewa bayda ladzatan lisharibin, ita giyar aljanna kenan. To bayda, to haka bidun farare ne, jam'u abyad. Kan nujumi, ɗaukakar su kuma da fice da suka yi a cikin mutane, kai ka ce taurari ne su, saboda nisan da suka yi wa mutane da kuma kyan ganinsu da amfaninsu ga mutane. Kaga wannan yana nuna shi abokin manyan mutane ne. Na dama ya bidun kan nujumi wa qainatun, sannan kuma a wurin da nake shan giyar tare da su akwai qainatun, wato wata zabiya, ita ce alwalidatul mughanniya, ita ce qaina kenan. Jam'inta kuma ana cewa a qiyanun, qainatun yujma'u ala qiyan, su ne zabiyoyi kenan. Taruhu alaina, tana yammata a cikinmu, tana zuwa da yamma cikinmu, baina burdin, tsakanin riga mai zane-zane ko bargo, wa majsadi, da kuma soci. Soci, ba ku san soci ba? Yau yanzu da singileti yanzu ake ciya wa ya ta dacin soci muke ciya. Eh, a ka tuno za ka iyaye soci suke ciya ta. Har yanzu dattawa za ka ga ai ba sa to suwaita ita kuma ai kaman
Kamar mai hannu ce suwaita ko?
ita daban da soci. Ita dai waccan socin tamu dai ta Muhammadiyya
Kaga a can mai ɓule-ɓule.
mai ɓula-ɓula ba. Abin da ke so ya gaya maka shine it, na'am, eh,
Burdin ne. Baina burdin ko?
tsakanin mayafi mai zane-zane ko riga mai zane-zane, wa majsadi, da soci. Wannan idan muka fassara majsad a matsayin athawbul ladhi yalil jasad kenan. Amma wasu sun ce kuma majsad ɗin tana nufin rigar da aka rina ta da za'afaran. Akwai wani balagan da ko wani baba da ake rini da shi. A to wannan shine, wato shine ake kiransa da suna abin nan aljasad ko aljisad, jasadun wa jisadun. To idan kayan da aka yi da wannan yadin da aka rina sai a ce masa majisad. To amma dai kaga in ta sako bargo wani lokacin kuma sai ta sako soci.
Kaga ƙarshen dai raƙashewa kenan da sheƙewa da gwangwajewa, duk da cewa Zauzani a cikin ta'aliƙinsa ya fi zaɓen wancan na farkon. Wallahu a'lam. Nadama ya bizun kan nujumi wa qainatun, ita ma suna tare kenan. Ta ruhu alaina baina burdin, tsakanin riga, tsakanin mayafi mai zane-zane kamar bargo, wa majsadi da soci. Rahibu qitabil jaybi, wato mai faɗin wuyan riga ne. Qitab matattara kenan ta aljaibi, mashigar kai a jikin riga. Madkhalur ra'si min alqamisi shine madkhalur ra'si min alqamis shine aljayb. To ita rahibun wajen qitabul jayb din matattashe sa zaka ji an ce qatibatan, ai ajma'ina kenan gaba ɗaya. Rahibu qitabil jaybi minha, aljaybu minha, to qitabuhu rahibun, matattararsa tana da faɗi ta yadda da an tashi zura hannu za a yi. Raqiqatun kuma mai raushi ce ita ɗin, ma'ana tana da sauƙin al'amari, ba ta da wahala. Me yasa ta zama raqiqatun ko mai laushin jiki ce? Bijassin nadama, saboda gogayya da abokin shan giya. Gogayya irin ta jiki kenan, da abin da Bature yake cewa body contact. An gane ko? Bijassin nadama, saboda yadda take gogayya da shi abokin shan giyanta. Yawwa, baddatul mutajarradi, sannan kuma mai farin wurin tsaraitawa ne a jikinta. Almutajarradu min al-insan shine inda ake gani. Kaga ai jikinka akwai inda ake gani, akwai inda kuma ba a gani. To yawanci zaka ga matan yanzu inda ake gani din, za ka ga ai an mulke shi da mai, an masa bleaching, an shashafe shi, an yi waye. To za ka ji a hadisin Hindu bin Abi Hala da ake sifanta shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ana cewa anwarul mutajarradi ko mutajarridi, mai hasken wurin da yake fitowa ake ganinsa ne a jiki. Tunda ai dole akwai inda sai ya bayyana an gani, tsintsiyar hannunka wani lokacin, tunda wando nisfu sak ake sawa, ƙarashin ragowar wajen wuya da fuska, da wani lokacin inda kafaɗa, saboda in an yafa mayafi ya sauka. To duk inda za a iya gani a jikinsa, to shi ya ma fi haske, ya fi kyau, sallallahu alaihi wasallama. To kuma ina ga inda ba a gani din, wanda rana ba ta taɓa shi, kullum Arfa yake, ana kiyaye shi. To haka yake. Bijassin nadama, saboda gogayya da abokin shan giya, baddatul mutajarridi, mai santsin wurin tsaraitawa ne. Idza nahnu qulna asma'ina, idan mu da muke wurin shan giyan muka ce asma'ina, jiyar da mu kiɗa, in barat lana, sai ta zaburo mana, ala risliha, a bisa kwanciyar hankalinta, matsaruqatin, ta sunkuyar da kai, lam tashaddadi, kuma ba ta tsananta wajen bugun molo din, sai ta ɗan dinga shashafa shi a hankali, shi molan da ake kaɗawa, wanda domin kiɗan ya dinga shiga jiki. Lam tashaddadi ai lam tatashaddad. Kaga ai ana shafe ta ɗin farko sai ta tabi ta wakilta. Tanazzalul mala'ikatu ai tatanazzalul mala'ikatu, naran talazza, naran tatalazza, fa anta anhu talaha ai tatalaha. Ala risliha, a bisa nutsuwa da kwanciyar hankalinta. Matruqatun, tana sunkuyar da kai, lam tashaddadi, ba ta tsanantawa wajen buga molan. Idza raja'at fi sautiha, idan ta rangada muryarta, khilta sautaha, sai ka zaci muryarta ta jawabu az'arin, kaman karɓa kira ne na raƙuma waɗanda suka haihu masu shayarwa, ala ruba'in, a bisa wani ɗansu radi wanda ya mutu. Ka san in ɗan raƙumi ya mutu tana wani ɗan gurnani haka, wata gunna tana fita, za ka ji wata gunna tana fita, suna wannan kukan, sai ka ji kukan.
Kuma haniniya ko?
Eh, a haniniya doki ne ke yin haniniya. Doki ne ke haniniya, amma shi raƙumi a wajen Bahaushe kuka yake yi. To shi kuma kukan ai ba ru'a ba ne irin wanda aka saba, ru'a'ul ibl. Wannan Wani kuka ne na musamman da take yi na tausayi saboda abin nan. To zi'ir kuma kun ga ai a nan yake cewa az'ar. Az'ar ɗin jam'i ne na zi'ir, ita ce wacce ta haihu, wacce take shayarwa. Shine kamar yadda Hassan ibn Sabit yake cewa, yake yana wa Zubruqan ibn Badar raddi, yake cewa hubiltum alaina tafkharuna wa antum lana khawalun ma bayna dhi'rin wa khadimi. Dhi'ir din tsakaninku matanku su ne suke zuwa su shayar mana da 'ya'yanmu, ku kuma mazanku ku zo ku yi mana hidima, sai kuma ku zo ku Banu Darim ku ce za ku zo ku cika mana baki.
Jami'i shine azhar.
Na'am.
Zi'ir din jami'i shine azhar.
Az'ar ba. To ala ruba'in, ruba'in din shine yaran taguwa wanda yake dan ƙarami, radi, wanda ya mutu. Ardakum, ya halakar da ku, fa asbahtum min al-khasirin, ay al-halik kenan. To wa ma zala tashrabil khumura wa ladhati. Na'am. Eh, wa ma zala tashrabil Eh.
Kana yawan yin wannan baitocin. Kana yawan yin wannan baitin.
Eh, وما زال تشراب الخمور ولذتي وبيعي وإنفاقي طريفي ومتلدي إلى أن تحامتني العشيرة كلها وأفردت إفراد البعير المعبد. Yake cewa tashrabil khumur, shan giyata, kaga bi fatahi ta, saboda duk kalmar, duk masdarin da ya zo ala wazn taf'al, to ta din fataha ake mata. Sai dai kawai masdari biyu ne aka ji Balarabe yana masa kisra, shine tilqa da tibyan, shi ma saboda yayi kama da suna. Su ma kuma sunan nakin da suka zo ala wazn tif'al din da kisra kididdigaggu na, ina jin ba su fi 20 da wani abu ba, irin su timsal, kaman timsal, me timsal, mutum mutumi, irin su timsah, kada, irin su tiryaq, magani. To irin waɗannan su ne. Amma in dai masdari ne irin su tas'al, tazkar, tahnan, sa'alna fa'ataitum, kamar yadda makaranta a cikin mu'allaqar Zuhair, wa'udna wa'udtum wa man akthara tas'ala, kaka ce tis'ala yawan, irin su ta'adad, lissafa abu, kaga masdari ne.
Ma ma'ana kalimatu tirdad?
Na?
Tirdad.
Tardad, maimaitawa. Tardad, ba a cewa tirdad, kuskure ne ba ka ji haƙwararru ma wasu lokacin suna kuskure.
Amma wani balarabe ne zai faɗa.
Eh, tirdad, sai dai a ce tardad. To wa mazala tashrabil khumura, shan giya ta bai gushe ba, wa lazzati, da gwangwajewa ta, wa bai'i wa infaqi, da kuma in siyar kuma in kashe kuɗin, in ciyar in rarraba. Me kake ciyarwa? Ɗarifi, dukiyar da ni na tara ta da gumi na, sabuwar dukiya kenan, wa matladi, da kuma dukiyar da na gaje ta a wajen dangina. Ban gushe ba ila an tahamat nil ashiratu, har sai daga baki ɗaya dangi kulluha dukansu tahamatni, suka kyamace ni, wa ufrittu, aka ware ni, ifradal ba'ir, irin yanda ake ware raƙumi, al-mu'abbadi, wanda yake mai garje. Garje din shine ƙazuwa, amma mutum ne yake ƙazuwa, shi kuma raƙumi sai ya yi garje. Amma dai kaga duk ana bugewa, ana haɗewa a buge a ce ƙazuwa.
Mu'abbad amma yana da wani ma'ana ko?
Na'am.
Mu'abbad yana da wani ma'ana banda.
Yana da wata ma'anar mana, eh, shine kaman a hanyar da aka buge ta aka horar da ita.
Mun yi ta baya.
Eh, a tariqul mu'abbad, eh, ƙwarai da gaske mun yi ta ba. Fauqa maurin mu'abbadi ba, yake cewa tabari itaqan najiyatin wa atba'atu wazifan wazifan fawqa maurin mu'abbadi.
Mu'abbad.
Kaga da waccan ma'anar ta zo ba. Ra'aitu bani ghabra la yunkirunani wala ahlu hadha ka tiraful mumaddadi. Yace ra'aitu bani ghabra'a, na ga talakawa. Gabra suna ne daga cikin sunayen duniya, ismu min asma'il ard. Amma yawanci talakawa saboda ɗamfaruwar hannunsu da ƙasa, saboda rashin abin da za su taɓa sai ƙasa, yasa su ake cewa 'yan ƙasa, 'yan duniya kenan, talakawa ne. Ra'aitu bani ghabra la yunkirunani, na ga talakawa ba sa kyamata, suna nuna sun san ni, ai la yajhalunani.
Saboda abin da nake musu na alheri, ku kuwa nan kun ware ni. Wala ahlu hadha ka tirafi almumaddadi. Sannan na ga su ma wa'annan ma'abota irin wannan tantin. At-tiraf shine tanti kenan, gida da ake yin sa na abin nan, wanda ake yin sa na fata ko hema zaka ce, ko tanti ko hema, a wanda yake almumaddadi, wanda yake abin ɗaukakawa saboda girman waɗanda suke zama a ciki. To amma ku kuma dangina kuna kyamata, kuna ƙina. To wannan shine abin da ya samu a cikin abin da za mu iya kawowa, wanda mun karanta baiti ga shida, ga huɗu, takwas, ga ɗaya, tara, baiti tara. So sai a saurare mu insha Allah a zama na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.